Mallam Aminu Daurawa, wannan ƙoƙari da ya ɗauko na tsarkake garin musulunci, garin Kano, Allah ka bashi nasara. Allah ka bashi nasara. Wasu lalatattun musulmi suna nan suna ta ƙorafi, wai an ci zarafin mata, ɗan Hisba ya rungume mi in ya rungume mace ba kama ta an kai ba. In ɓanna biyu sun ka gamu, da babba da ƙarama, an ka ce a yi ƙarama don a tsira daga babba. Da a rungume ɗan Hisba ya rungume ta jefa cikin Hilux, da a batta nan tana fasikanci, wahi girma? Don haka 'yan Hisba, kar ku damu da waɗannan 'yan Hisba, kada ku damu da waɗannan surutai da mutanen banza ke. Ku ci gaba da runguma su kuna jefa a cikin Hilux. Sai a ƙyale garin musulmi ana zina. Zamanin wani ba annabi cikin annabawan Bani Isra'ila, mutum guda ya yi zina, ba Yahude guda ya yi zina da ba Yahudiya, Allah ya yi fushi, ya sako annoba, sai da mutum sama da 40,000 sun ka mutu akan zina guda. Akan zina guda, mutum guda ya yi zina da mace guda, Yahudawa. Allah ya aiko annoba cikin al'ummar nan, sai da mutum sama da 40,000 sun ka mutu. In bancin ma da Allah yake mai rahama, ya kamata a ce duk garuruwan ganin musulmi suna nan, ɓannace ɓannacen da ake yi. Yara matasa mata daidai a ce suna ɗakunan mazan suna aure, suna nan biye da hotel hotel, biye da ƙatti. Kuma zamanin ganin rashin lafiya, yau kika kamu da rashin lafiya, wake kuma mu'amala da ke? Da ƙurci yake ki je ke da bata makan ku lokaci. Don haka shi ma Mallam Amin Daurawa, ku yi mai addu'a, Allah ya bashi nasara. Waɗannan shedannun mutane da annan suna soke-soke, wai babu adalci, ai ga gidan manya nan. A'a, to bari a fara da ƙanana sannan a kai ga manyan. Me sababiyar roshe Hisbar Sokoto? Saboda taɓa manya. Ban taɓa baku labarin wannan ba ko? Na faɗa muku jiya an kashe Hisbar Sokoto mututus. Kuma ba kuskure ba ne, ba rashin sani ba ne, da gangan an kashe Hisbar Sokoto. Da gangan. To me dalilin, me ummul haba'isun da yasa an kashe Hisbar Sokoto? Da Hisbar Sokoto is very effective. Akwai ta kuma suna aiki. Sai an ka zo an ka murƙushe ta, an ka kashe ta mututus. Me dalili? Wato akwai wani shi wanda a kwamandan Hisba, Aminu Daurawan mu na nan Sokoto. Kun san wane ne kwamandan Hisba lokacin? Dr. Kasarawa. To namijin tsaye ne. Ko yanzu ina ba gwamnati shawara, in an farfado da Hisba, in dai suna son al'amari yayi, su jawo Dr. Kasarawa su yi mai kwamanda. Ni ban san wanda ke iya riƙon Hisba irin yadda Dr. Kasara ke iya riƙonta ba. To Dr. Kasara mutum ne wanda baya jan has. Muna tare? In ya kama magana a cewa ne ya ce a saki, magana banza ce, baya saki. To ana nan sai ya yi wani kuskure, kasan ɗan adam. Ya yi wani kuskure wanda alhamdulillah shi ke ƙara nuna mana irin basira da hikimar da Allah ya ba Mallam Aminu Daurawa. Na saurari wani kilif nashi jiya wanda ya turo min, inda yake bayani da kansa shi Mallam Aminu Daurawa cewa wasu suna nan suna surutu, wai ai ga nan gidajen manya, government house, ana baɗala, amma ya ƙi kama. Ya ce sai shi Mallam Aminu Daurawa ya ce, na ƙi zuwa government house, na ƙi zuwa in yi kame government house. To kuskuren da Dr. Kasara yake nan, sai an karusa Hisba gaba ɗai. Gwamna mai ci lokacin nan sai ya wanke ɗiyarsa, sai an gayyato makaɗa, sai an ka zo nan cikin government house an ka sheƙe, sai wani ya buga mu Dr. Kasarawa, ya ce ga anan government house ana kiɗe-kiɗe, ku na ce kuna kame ku 'yan Hisba. Dr. Kasara kawai sai ya ja mutane, sai an ka zo bakin government house an ka yi tsaye. Makaɗan nan suna hitowa, Kasara ya kama su. An ka buga, ɗiyar gwamna sun ka zo, auren ɗiyar gwamna sun ka, ya ce babu ruwa nai. Wa ya kawo Sokoto su zo su yi mana baɗala? An kai, an kai, ya sake su, ya ƙi sakin su. To kaji da bakin sannan na an ka fara zagon ƙasa ga Hisba, har sai ba su tsaya ba sai da sun kashe ta mututus. Ina fatar kun fahimta. Shi kwamandan Hisba da sauran ma'aikatan Hisba ina ake naɗo su? Government house. To sai ka tashi ka te government house ka yo kame. Da baki aka cewa mun kore ka. Don haka jama'a, akwai ƙa'ida ga malaman usul: ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda bai yiwuwa a riske shi gaba ɗayansa, kuma ba za a ƙyale shi haka nan gaba ɗaya ba. Yanzu misali, gidajen manya ana baɗala, sannan ga hotel hotel nan ma ana baɗala. Da ka tasan ma gidajen wani kwamishina ko gidan mataimakin gwamna ko gidan gwamna ka te ka yo wanda zai harzuka su, tunda mutanen nan ba wani addini a cikin zukatansu ba, iyaka dai suna ɗaya ne. Ina fatar kun fahimta. To yanzu in ka tafi government house ka yo kame ka kamo wasu nan, an ka ce ka saki, ka ƙi saki, sai a ce a Shin wane ne ake komanda? Mun sai a commissioner information a tayi a bada sanarwa ga rediyo da talabijin cewa an kori komandan Hisba. Abin bai tsaya ba? Ya tsaya, amma bari a fara da ƙanana, ko ƙananan ga an ka rage dai, manya zuwa gaba za su ji kunya. Sannan in an ƙare da ƙananan, suna nan suna aiki, imani na ƙaruwa, to sai a iskan manya a yi approaching ɗinsu. To ranka ya kana labarin shi wai cikin gwamnati nan ana kaza, ana kaza. Yana ya guna ma bai sani ba, sai ce wallahi bai, to ka ɗauki mataki. Sannan kwamishina wani, kana munna da labarin gidanka ana kaza, kana da guest house ɗin da aka kaza. Kaga sai a bi su guda guda, su kuma a yi musu wa'azi har Allah ya sa a gyara duka. Don haka wannan soke-soken da ake yi, wasu ke yi Kano, cewa wai ai ga gidan manya nan amma Hizba ba su zo ba, a bari a kare da waɗannan ƙananan shedannu tuko, sannan aka ga wayancan manya. Don haka ina kira a dawo da Hizba Sakkwato. In an ka dawo kuma, in za ku dawowa da ita, zan ba ku mutane uku da ya kamata ku dawo da su. Na farko, Dr. Kasarawa, jan namiji ne, don shi Kasarawa babu sani babu sabo. Amma dai ina ganin wancan kuskure da yanzu yan ka da shi, insha Allah ba zai maimaita shi ba, zai bi da hankali. Sannan akwai Mallam Nuhu Bello, Nuhu Bello, Nuhu Hizba mai gemu, shi ma jan namiji ne. Sannan akwai Malam Abubakar dan Malam. To waɗannan mutane uku, don Allah a dawo da Hizba kuma a danka ta ga hannuwansu. Ina muku albishiri, insha Allah ta'ala ba za a ji kunya ba in an ka ba su. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.